Abubuwan da zaki haɗa domin ƙarin hips da abubuwan da zaki haɗa domin gyaran breast da kuma maganin da zaki haɗa domin ki magance nankarwa. Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu kawo muku waɗannan shirye-shiryen kamar yadda kuka ji na ambata farko. So abu na farko da za mu fara shine abubuwan da mace za ta yi amfani da su idan tana buƙatar ƙarin ƙugu, wato hips. Macen da take da buƙatar ƙugu ko take da matsala rashin yalwar ƙugu, bayan nata ya zamanto a shafe, sai ta samu waɗannan kayan lambun. Da farko za ki samu abarba, na biyu za ki samu ayaba, sai gwanda, sai kankana, sai zuma, sai madara Peak. Yanda za ki haɗa, za ki haɗa su guri ɗaya, ki markaɗa su su zama ruwa, sai ki zuba zuma da madara ki rinka sha. Sai kuma ki samu zogale dafaffe ki haɗa da alayyahu, ki zuba tumatir da albasa ki kwaɗan su. Haka za ki rinka yi ga kwaɗon ki, ki rinka yin waɗannan kayan lambun da kika markaɗa, sai ki rinka sha da asuba. Ki hakan na tsayin wata guda, insha Allah za a samu biyan buƙata. Sannan sai abu na biyu domin gyaran breast. Ga macen da take son breast nata su ciko ko take so su ƙara girma, sai ki nemi waɗannan abubuwan: kankana da mangwaro. Wato za ki samu waɗannan abubuwan ne, ki fere su, ki shanya su su bushe sosai, sai ki daka, ki rinka tafasa ruwan zafi kina damawa kina sha a kullum sau biyu a rana. Sai ki haɗa da shan kayan lambu. Wannan haɗin yana ƙara ciko da yamutsatsin breast, yana ƙara kima da ƙara girman breast ga masu ƙanana. Sai abu na uku, maganin nankarwa. Nankarwa shine irin wannan zanen da yake fitowa a cikin mace da zarar ta fara haihuwa ko kuma in ta yi ƙiba. A cikinsa mace yakan fito ya sanya fatar cikinta ya matse. Ana amfani da man dodon koɗi a shafa a ciki, yana gyara fatar ciki ta koma kamar ba a haihu ba. Idan baki samu wannan ba, za ki nemi man kaɗanya, man zaitun, lemun tsami. Ki haɗa man kaɗanya da man zaitun guri guda, ki matsa lemun tsami a kai, amma ba da yawa ba fa. Ki matsa sosai, sannan sai ki dinga sharewa, ki yawaita yi. Ana shafa zuma farar saƙa da daddare idan za ki kwanta bacci, da safe sai ki samu ruwan ɗumi ki wanke. Idan kika jura hakan, insha Allahu za ki rabu da nankarwa. So mai saurare, duka duka a nan muka karkare muku wannan shiri namu. Kada dai ku manta da danna mu na subscribe, sannan ku danna mu na ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.